من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
To, Suratul Ali Imrana ina daga cikin wannan sura gaba ɗaya ta sauka a Madina, tana da aya ƙwaya 200, tana da kalma 3460, tana da harafi wato 14,525. Wa bi isnadihi an Ibn Abbas fi qawlihi ta'ala alif lam mim. Alifun lamun mimun, wayannan harfa uku Allah shine mafi sani da abin da ya saka a cikinsu. Aka ce alifun, alifun tafrida ne na Allahu, lamun na laɗifu ne, wato allaɗifu kenan, mimun ɗin kuma mulkihi jama'a kulli shay'in, mulkin Allah ya gama kowane abu. Aka ce alif lamim, Allah ya rantse da harfa guda uku. Allahu la ilaha illahu, tsarki ya tabbata ga Ubangiji mai wannan suna, wannan ya gama komai da komai, ba abin da ya cancanci a bauta da gaskiya illa huwa, sai shi mai wannan sifa. Khali'u kulli shay'in, shi ya ƙago kowane abu, kuma wa ilaihi turja'una, kowane abu ya so ya ƙi sai ya koma ga mai wannan suna shine Allahu. Alhayyu shine rayayyen sarki da ba shi da farko ba shi da ƙarshe, baya mutuwa, shi ike kashewa ike rayawa. Alƙayyumu tsayayye ga zatinsa, baya buƙatar komai a gun bayinsa, shine sarkin da bauta masa ba ta ƙara mulkinsa da komai, saɓansa baya rage mulkinsa da komai, kyautarsa idan ya yi taskarsa yadda take haka take ba ta raguwa. Isa Allah subhanahu wa ta'ala sai ya tsarkake kansa da kansa, ya kaɗaita kansa da kansa. Fanni 40 ya kawo akan wannan fassara. Yace Allahu la ilaha illahu, ba wanda ya ƙirƙiro halittar mutum da ni'imarsa illa huwa, sai Allah kawai. Ya ƙirƙiro mutum da ni'imarsa, ya ƙirƙiro shi cikin gwanintarsa da ya tsaro mutum da ni'imarsa, sai ya shirya mai yadda zai rayuwa, tun da kan abincin, abin shansa, suturarsa, inda zai zauna, ya sa zuciya ya je can ya koma nan, ya tuna wancan ya kawo wannan, duk Allah ne ya tsara wannan, ni'ima Allah kenan. Kowane bawa haka Allahu ya masa. Ce Allahu la ilaha illahu, ba wanda ya kago sama ga ta nan, ba tudu ba kwari, ba ta lankwashe ba, ba ta karkace ba, kuma kullum haka kake ganin ta, haka kuma za ka ƙyale ta. Ba wanda ya cancanci ya wannan tsarin sama illawa illa huwa, sai shi mai wannan sunan Allahu. Allahu la ilaha illahu, ba wanda ya ƙago duniya ya ƙago rayuwa cikinta illahu, sai shi. Ice Allahu la ilaha illahu, babu wanda ya ƙago a tsaga ƙasa a sa kada kana tafiya a kanta, kyakkyawa ne kai ko mummuna ne kai, babba ne kai ko ƙarami ne kai, mai mulki ne kai ko farar hula ne, ko annabi ne kai ko mai biyayya ne kai, To sai wa? Sai shi illahu, shi kaɗai ya ƙago ce a tsaga ƙasa, duk girman mutum, duk darajarsa, a tona ƙasa a saka min shi, a binne shi. In na ga dama in raga-raga da shi ya fatattake, sannan in dawo da shi asalin halittarsa. Ice ba mai wannan gwanintar da ƙarfin ikon illahu sai shi Allah, domin dama ba ka yi ƙago ka. To ce sai ya mai da kai ƙasa, wannan ƙasar Allah ce sai ya mai da kai ita. Ba wanda zai iya wannan illahu sai shi. Ya ce Allahu la ilaha illahu, babu wani wanda ya ƙago mala'ikunsa ya ce su biyayya, ya ce su ba mata ba, su ba maza ba, su ba samu kilin ba, ba sa ci ba sa sha, in sun shiga wuta ba ta zafi, aljanna ba sa jin daɗinta, in bar da Allah ba mai wannan. Shi kaɗai yake da wannan ikon. Ya tsaro rayuwa ta mala'iku haka ike buƙatar kai canye ma ka ci ka sha, kai ba haya, kai fitsari, ka kwanta, ka su sai ya ce bacci ma ba za su yi ba, ba abin da kawai haka Allah ya tsaro su, kuma ya ce ga umarnin da za su ya zara zuciya. Shi sa mala'iku ba su da zuciya, shi sa bai sanya sako yake ba, san wasu wasan yi kaza bar kaza ba. Kawai da Allah ya ce yi kaza, abin da za su yi kenan, ku bar kaza, bari kawai za su. To kar ta cinye mana lokaci, gashi nan da ya tsaro har izuwa a rufe aljanna a rufe wuta. Yace duk ba mai wannan gwaninta illahu, sai mai wannan suna alhayyu, rayayye ne, alƙayyumu, tsayayye da zatinsa. Wato sadda ya kago halitta Allah subhanahu wataala ba da wani ya shawara ba, ba kowa, shi kadai ne ya kago halitta yadda ya so ya kago ta, ya ajiye ta, kuma a ciki kuma sai ya zaɓi mutum. Kaji hikimar da Allah ya maka, ya tsaro aljanna ice kai mutum kai zai saka a ciki, zai sa ka gidan da ba a siyansa da kuɗi, sai dai a shiga da rahama Allah. Allah ka sa mu a ciki, aljanna kenan. To saboda haka Allah subhanahu wataala sai ya ce mala'ikun da suke nan duniya, in ka shiga aljanna su ne khadimanka, duk abin da kake so shi za su yi ma, kuma abin da kake so a nuna ma su za su nuna maka. Allah ka samu dace. Na'am.
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل.
Allah ya ce nazala alaikal kitaba, lalle nazala mun saukar da littafin alƙur'ani zuwa gare ka ya annabi Muhammadu, bil haqqi, alƙur'ani da gaskiya muka saukar da shi, musaddiqan, mai gazgata lima baina yadayhi, abin da ke gabansa, shine at-taura, injila, zabura, suhufi Ibrahim da makamantan wasu abubuwa wanda Allah ya saukar sun zo kafin alƙur'ani, da ƙur'ani zo sai ce gaskiya ne waɗannan littafan, ya gazgata su, yi bayani a kansu. An gane, lima bayna yadaihi, da abun da ya samu gaba gare shi, wa anzala taurata, Allah ya saukar da attaura ala Musa ibn Imrana, ga annabi Musa dan Imrana, wal injilu, Allah ya saukar da injila ga annabi Isa dan Maryam. Kuma kowane annabi mai daraja ne, mai girma ne, kowa Allah ya bashi littafinsa. Na'am.
من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام.
Allah ya ce min qabl hudan linnas, Allah ya saukar da attaura da injila tun gabanin alkur'ani, tun gabanin zuwan annabi Muhammadu a shari'a. Hudan, attaura da injila suna shiryawa linnasu ga mutane. Wa anzal furqan, Allah ya saukar da alkur'ani mai cewa a yi, kada a yi, ga gaskiya a bita, ga ƙarya a kauce mata, ga biyayya a yi, ga hani a bari, ga haddi ka a tsallaka. Wannan duk ƙur'an ne yake wannan, ya baka labarin abin da ake ciki da wanda ya fice da wannan nan gaba zai zo. To gwaninta alƙur'ani kenan. Shi sa da ya ta sai ya shafe duk littattafan nan gaba ɗaya, Sannan ya ƙari kuma a cikinsa. Allah subhanahu wata'ala ya ce wannan an saukar da shi ga Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ya ce innal ladina kafaru, wayanda suke kafirai irin su Ka'ab ibn Asharaf, irin su Abu Sufyanu ibn Harbu a wannan lokacin, irin su Abu Jahl ibn Hisham da makamantansu, an gane. Allah ya ce wayannan sun kafirce bi ayatullahi, da ayoyin Allah. Lahum azabun shadid, azaba mai tsanani, mai mamayar fata, ta fice fata, ta je kan jini, ta tsallake jini, ta kama tsoka, ta fice tsoka, ta shiga ƙashi, ta fice ƙashi, ta shiga cikin ɓargo. Allah ce ita ce shadidun, wacce ko ina ta ratsa ma kowace gaba. Ta tabbata akan wa ga kafirai. Wallahu azizun, Allah mabuwayi ne mai iya azaba, zuntiqam, ma'abocin ramuwa gayya. Shi sa idan Allah subhanahu wataala ya ce kai kai abu kaza ka yi, to in ya tashi ramawa abin da zai yi ninninka maka zai, musamman ga wanda Allah ya ƙage shi. Bayan Allah ya ƙage ka, sai ka zo ka ce ai ga wani Allah bayan shi, to dama ana faɗa wannan abu ya lalace. Shi sa Allah ya ce shi fa mabuwayi ne mai iya azaba gwani, sannan kuma shi azaba tasa ta ramuwa gayya ce. Wato in kai ɗaya ai ma biyar. Me ramo gayya? In Allah ya sa ka a cikin wuta, rufe wuta ake, mukullin ma a narka shi, kaga magana ta ƙare, ba saka ka za a fito da kai ba. Allah ka tsare mu.
آمين.
Na'am.
إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء.
Inna Allah la yakfa alai shay'un, lalle Ubangiji wani abu baya ɓuya a gare shi, fil arli, abin yana duniyar ƙasa ne, fil arli, ko ina duniyar gabas, fil arli, ko ina duniyar yamma, fil arli, ko ina duniyar arewa, fil arli, ko yana duniyar kudu, fil arli, ko yana kan doron ƙasa, fil arli, ko yana ƙarƙashinta, wala fi sama, ko yana cikin sama. Abin yanda kake ga kaga abu, abun da ke sama a ɓoye da wanda yake ƙasa da ƙarƙashinta, gabar da yamma, kudu da arewa, tsakiya, to a cikin taskar Allah, Allah ya fi shi kusanci shi kansa abun da kansa. To kaji tsarin Allah. Kowane mutum anan Allah ya fi shi kusanci da kansa. Irin kusancin Allah da mutum shine ya fi ka kusanci da kanka, kuma ya fi ka sanin kanka shi Allah, dan shi ya tsara ka, ya tsara ma duk abin da za ka yi rayuwa da shi. Na'am.
هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Huwa alladhi yusawwirukum fil arham, shine ubangijin da saboda gwaninta ya suranta ku a cikin mahaifa, cikin wani dagwalo. Idan mani ya shiga wannan zai zama mutum, to dama mala'ika Allah yake turawa, muƙarrabun lil arham, wani mala'ika ne sunansa muƙarrabun lil arham, mafi kusanci da mahaifar mace. Sai a ga to a ina yake in ya fi kusanci da nan. Manin yana shiga sai ya riƙe shi a tsakiyar fuka-fukansa, haka zai ta juya shi, ya ta juya shi, ya ta juya shi, sai kwana 40 a hannun wannan mala'ikan akan fiffikensa. Yana manin sai ya ga yana canja, sai ya koma jini. Ya ce ya Ubangiji, ga abin da ya koma. Sai Allah ce ni na san abin da ya ci gaba da aikin da na saka. Sai ya ci gaba da juya shi kawai. Sai ya kuma kwana 40, sai ya canja gaban jinin ya koma tsoka. Ya ce ya uban, ya canja kala. Sai Allah ya ce ci gaba da juyawa, umarnin da na saka, ni na san abin da zan yi a kansa. Ya ci gaba, sai ya kuma yin kwana 40, yana budewa sai ya ga ya zama kamar kadangare. Sai Allah ya ce to ya Ubangiji, gashi siffarsa ta fito. Allah, me za ka yi? Mace ce ko namiji ne shi? Zai rayu da yawa ko ba zai rayu da yawa ba? Allah, dogo za ka yi ko gajere ko mutawassidi? Lukuti zai zama ko siriri ko mutawassidi ne? Allah, ina zai mutu? A ɗebo ƙasar. Sai Allah ya gaya masa, ya ɗebo ƙasar, sai a liƙa jikin goshinka. Shi sa duk wanda zai mutu, duk wanda zai mutu, akwai ƙasar da ake liƙa sai ta shiga cikin goshinsa. To ba zai mutu ba sai a wannan ƙasar, ko a ina ne. Allah, Wannan bawan mai arziki ne ko a talauci zai mutu? Ya Ubangiji, dan wuta ne ko dan aljanna ne? Ya Ubangiji, wace rayuwa zai? Mahaukaci ne ko da hankalinsa zai girma? To kaji fa, duk wannan mala'ika ne zai tambaya Allah, Allah na cewa kaza ne, shi kuma ina rubutawa. Shi sa din da kaga mutum haka Allah ya tsaro rayuwarsa, kuma haka yake. Shi sa Allah subhanahu wataala sai yake ba mu labari, yake cewa shine wanda yake suranta mutum saboda hikima da gwaninta a cikin mahaifa, kuma ka fito ta inda ba a zaton ka fito, ta nan za ka fito. Sai Allah ya ce ta kawo farji, ta nan za a fita, kuma da sujada za a to a haka. Da hannu ɗaya zai goce sai a samu matsala, da ƙafa za ta fara fitowa sai a samu lalura. Saboda haka Allah ya tsaro wannan hannun a nan, wannan ɗayan a nan, haka za a kutso. Shine haihuwa mai kyau kenan. Mace tana suma, wata tana girgiza, wata tana kaza. Shi sa tilar dole in mutum bi iyayensa ba yana cikin matsala. A haka za ta haife ka tana cikin tashin hankali da firgita, za ta mutu, za ta haife ka a haka take har ta haife ka. Sai ta haife ka, duk wannan wahala kuma sai ta janye, sai ƙaunar ta koma kanka, ta wanke ka, ta lashe ka, ta rungume ka, kuma ta shiga ƙazanta kenan. Wata farjin ta ya tsage, sai a ce ta samu faso, sai an je an ɗinke ta a gun likita. Wata ta shan ruwa, tana shan magani, tana zama cikin daro, amma lallashinka take ka rayu. Isa Allah ce in ka girma da mahaifiyar kana cikin haɗari mutuƙar baka bi ta ba. Saboda haka haka za a yi ta yi, a yi ta yi har Allah ya kai ka girman da za a wajauta ma biyayya gare ta. To shine Allah ya ce yana sura mutum cikin mahaifa kaifa ya sha'u, yanda Allah ya so yayi ka baki ko yayi ka fari ko yayi ka ja, duk wannan Allah ya so haka zai ajiye ka. La ilaha illa huwa, ba wannan yake da wannan hikima, yake da gwaninta sai mai wannan aiki, shine Allah subhanahu wataala. Al-aziz mubuwayi ne wajen iya gwaninta azabarsa ko rahama, alakimu gwani ne cikin aikinsa. Na'am.
والذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولي الألباب.
Allah ya ce huwa allazi anzala alaykal kitaba, shine ubangijin da ya annabi Muhammadu wannan ya saukan ma da littafi, shine alqur'ani. Minhu, a cikin alqur'an da ya baka, ayatun muhkamatun, akwai ayoyi hukuntattu wanda Allah subhanahu wata'ala yake ɗora annabawa a kai, ya ce a yi, ya ce kar a yi, ga lada ga zunufi, a ce ga duniya ga lahira, ga alkiyama tashinta, ga hisabi, ga siraɗi, ga aljanna, ga wuta, sai mutum ya zaɓi ɗaya. Akan wannan Allah yake aiko annaba, ku je da wa'annan, wannan ida ce shi kenan, wannan kuma ya samu matsala, to matsala tana kansa. Allah subhanahu wataala ce hunna Ummul kitabi, ice su wa'annan su ake kira Ummul kitabi. Wato Ummul kitabu a nan ta sun kawo gida uku. Akwai Ummul kitabi Fatiha, wato Fatiha wacce muka sani ana ce mata Ummul kitabi, ita ce uwa alqur'ani. Akwai Ummul kitabi na Lahul Mahfuz, wanda Allah yake rubuta tsarin bayi gaba ɗaya. Akwai Ummul kitabu wacce take a hannun Allah, ya riƙe ta halittu gaba ɗaya, kuma Halittu gaba ɗaya kuma suna ina? Suna cikin ƙudurar Allah. Shine mai shine Ummul Kitab. A ciki ne sai ga a jikin Lauhul Mahfuz sai a nuna wannan ɗan wuta ne. Gashi mala'iku sun ga wani ɗan wuta ne a can Ummul Kitabu, kuma kai ɗan aljanna ne. Tana hannun Allah, ba wannan isanta sai shi. A ciki ne Annabi alaihi salatu wasalam ice Ummul Kitabi Allah ina sa gwaninta da hikima. In kwana 100 za ka yi a duniya, in Allah iso sai ya ƙara ma wata ɗarin, amma yana Ummul Kitabu a jikin Lauhul Mahfuz kwana 100 za ka yi gun mala'iku, sai su ga 100 ta yi baka mutu ba. Tsarki ya tabbata ga Ubangiji, bawanka wani dan wane kwana kaza ka tsaro ma ice eh, a irin sanin da sanarwar da ne muku kenan, amma akwai Ummul Kitabu tana hannuna, in shafe abun da na so in bar abun da na so cikin iko na, ba a sa ni ba a hana ni, nake sa nake hanawa. Wannan bai bi ni ban azabtar da shi, wannan kuma ya bi ni sannan in bar rahamata. Sarki ya tabbata ga Allah, kai ne ka san gaibin gaba da baya da tsakiya, magana mala'iku kenan. To an ce wannan ita ake kira Ummul Kitabi. To da kuma sauran maganganu da malamai suke akan Ummul Kitabi, Allah ce an gane wa ukaru mutashabihatun, akwai wasu ayoyin masu kama da junansu, a can Allah ya ce kaza, anan Allah ya ce kaza. To sai Allah ya ba da labarin zukatan waɗanda suka kafire ne, ice fa ammal ladina fi qulubihim zaygun, waɗanda zukatansu akwai zaigun, wata karkata, dama so suke su barna, fa yattabi'una ma tashabaha minhu, sai su bi abin da i kamanceceniya, ba sa bin zallan wancan ayar wacce ta yi kiransu zuwa la ilaha illallah, ibtiga alfitinati, dan neman yaƙi kawai, shine fitina suke so a yi da su, wabtiga a tawilihi, da neman ya fassarar wannan abun yake. Allah kuma ya ka gaya musu ya Annabi Muhammadu, wa ma ya alamu tawilahu illa Allah, ba wannan isan tawilin wannan abun kuma sai Allah. Kaga magana ta kare, babu wanda zai ce ga tsarin yanda Ummul Kitabi ike, a'a, sai Allah shi kadai ne isa ne. Annabawa, mala'iku, annabawa mursalai, mala'iku mursalai, babu wannan isan me ike cikin Ummul Kitab. Allah ya damƙe shi kadai isa ne. Shi ake cewa gaibun da ba wannan isa ne sai Allah. Shi ne gaibun rayuwar ibadi gaba ɗaya bayansa, duk wani bawansa rayuwarsa tana hannun Allah. Wannan shi ake kira da gaibu, wacce wannan Allah ne kawai isanta. Shi sa Allah ya ce subhanahu wata'ala ba wannan isan fasara wannan sai Allah kawai. Warasikhuna, masu zurfi, masu tabbata fil ilmi, cikin ilimi, irin su Abdullahi dan Salam, irin su Ka'abul Ahbar, irin Salman Farisi, yaquluna, suna cewa amanna bihi, mun ba da gaskiya da Alqur'ani da Attaurar da Injila da Zabura da abun ma da ka faɗa, mun miƙa wuya ga Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam. Kullum min inda rabbina, su ce duk mun yadda wannan daga wajen Ubangijinmu ne. To haka dama ake son imani. In abi zo mun a bakin manzan Allah, abin da ake so tasalima shine ka sallama, ka miƙa wuya, ba ka ja, duk ka yadda wannan daga wajen Ubangiji ne. Amma sai Allah ya ce wa ma yadhakkaru, ba kowa ne yake wa'azantuwa i gane wannan hanya ba, illa ulul albab, sai ma'abota zurfin hankali da ilimi, sannan da aiki da hankalin da aiki kuma da ilimin. Wato mutum baya aiki da iliminsa, ko ya ga gaskiya sai ya kauce mata, sai nuna wannan gaskiya bai yarda da ita ba. Kuma abin da ake so kullum da rayuwar ɗan adam ya rinka gano abin da yake wajen Allah shine tabbas, abin da ke gunsa shirme ne. Allah ka samu dace. Na'am.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Allah ya ce to wannan addu'a ce Abubakar Siddiqu da Umar bin Khattab da Uthman Zunnuraini da Aliyu dan Abu Ɗalibi da Ukasha ibn Muhsin da Abu Ubaida Amir bin Abdullah bin Jarraha da wasu daga cikin sahabbai suka zo gaban Annabi alaihi salatu wasalam, suka ce ya Rasulullahi, ka gaya mana me Allah yake so mu tsaya kansa, me baya so mu kauce masa.
Ya ma'aikin Allah, muna so mu tafi akan wannan hanya miƙaƙiya. Sai ya ce to wannan abun da na zo da shi dai ƙur'ani shi za a riƙe, shi ne gaskiya. In an kauce masa an ɓata, in an riƙe shi an tsira. Abin da na umarce ku riƙe shi, in ku riƙe shi za ku tsira a nan gaba. Sabbai suka tare suka ce ya ma'aikin Allah za mu ce? Sai suka yi wannan addu'a, Allah kuma ya gaya mana. Suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, la tuzigi, Allah kar ka karkatar da ƙulubana zukatanmu. Wakila aka ce sa Abdullahi dan Salami suka Abul Ahbari suka haɗe da wa'annan. Abin da yasa ake ware su, su wa'annan Yahudawa ne, wa'annan kuma Larabawa ne. Yahuda a fadan manzon Allah sabai daban suke, aka ware su, masu imani ne kuma, ko ba su yi motsi gun imaninsu ba, ma'ana sun tsaya cak inda sabai suka tsaya su ma ka suka tsaya. Yawwa, to sai suke jam'i nan gaba ɗaya. In kana so Allah ya ƙyale ka kenan, kar kana bin su ka bi wata hanya, to ga addu'ar da sabai suka yi a gaban manzon Allah, Allah kuma ya tabbatar da ita. Rabbana la tuzigi, Allah kar ka karkatar da qulubana zukatanmu, ba da idha hadaitana, bayan ka shiryar da mu akan la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi alaihi salatu wassalam. Wa hablana, Allah kai mana kyautan nan taka, min ladunka, kyautar daga wajenka ta mai rahama. Allah kai mana rahama. Ka ji abin da suka faɗa. Innaka, haƙiƙa ya Ubangiji, antal wahhab, kai ne mai kyauta da ƙarawa. Wala in shakartum la azidannakum. La ya ce in na ba kuka ce alhamdulillah sai in ƙara muku, in na ba kuka ce ba muku ba sai in takura hanyar na bayan kuma in lalata shi. Shi sa kullum in Allah ya maka baiwa ka gode masa, haka ake buƙata. Wani mutum ya zo gun Annabi alaihi salatu wasalam, ce ya Rasulullah, ba na abin da zan zauna da Allah lafiya har in gama rayuwata. Ice ka je ka rinka rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahama innaka antal wahhab. Ice in kana wannan zaka cika da imani, ba za ka karkace gabarin hanyar Allah ba. Ya Rasulullah, kullun kafa nawa? Yace daidai gwargwadon iyawarka ko daidai gwargwadon ikonka. In za ka iya uku ka je ka ice har Rasulullah uku te kaɗan, to kai bakwai ma. Ya ma'aikin Allah, zan yi fiye da haka. To kai tara ma. Shi a ma'aikin Allah ko ne 10,000? Sai ce a yi yawa, kar ka ɗauki abin da ba za ka iya ba. Shi abin da Allah ke so ko ɗaya ne a same ka kane haka mutu, ko ɗaya ne tak ya ishe ka. An gane ai. Saboda su sabai suna ɗaukar in suka fara abu sai karɓa a gun Annabi, to in suka daina kamar sun saba alƙawari ne. Shi sa shi kuma Annabi sai ya sassauta musu, ice kai ɗaya ma duk ibadarka, duk ibadarka akwai wani a gabanka. To yasa ka ɗauki gwargwadon iyawarka. Shi yasa kullum Annabi baya ba da abu mai tsawo ice sai an yi shi, a'a, sai yanke ma ice ka yi gwargwadon iyawarka. In ko ka ce faɗa sai ce kai ɗaya ko kai uku mana dan ya baka mara, ko kai biyar ko kai bakwai. Kai kuma sai ga to wannan ƙwaya bakwai ai a minti 3 na yi ta, ai kamata ya in dubu. Kuma da za a ce kai dubu wata ran kana kallo ba za ka yi 100 ma ba za ka yi ba. Amma kana bakwan can shikenan ta ishe ka. Domin waye gaya ma? Manzon Allah ne ya gaya maka, sai ka ɗau sauƙin da ya baka. Na'am.
ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد.
Rabbana innaka jami'un nasi liyawmin la rayba fi. Ubangiji subhanahu wata'ala, innaka jami'un nas, kai kake tara halittar farko da ta ƙarshe, liyaumin, ga wani yini, miqdaruhu 50,000 sana, yini ne guda ɗaya daidai ike da shekara 50,000. Haka ƙur'ani ce, shekara 50,000. Na sha faɗa, yini ne ƙwaya ɗaya, awa ce guda ɗaya tak, amma awan nan da za a miƙar da ita Allah ce za ta yi shekara 50,000, awa ɗaya. Ka san ko shekara 50,000 kuma irin shekarun lahira. Manzo Allah ya ce da sabbaito, ku sani waje ne ƙwaya 50, kowane gu ɗaya shekara 1000 ake abu.
Ya Rasulullah, ba muka ɗaya ce kabari in aka yi busa za a fito. In aka fito haka Allah zai ƙyale kowa shekara 1000, Allah baya kula kowa. Shekara 1000, ba kwana 1000 ba, shekara 1000 kowa ya shiru yana karɓar hukunci a wannan tsayuwar. Ba tashin za ka yi ba, kawai iya nan ɗinka ne, kowa yana kallon kowa, an yi shiru, ba mai iya cewa da Allah ƙala, ko ba kai saka fito daga ciki ba, iya nan da ibarka aka za ka tsaya. Wani sahabi ce, ya Rasulullah, me maganin yinin? Ya ce ka nemi halak, ka ciyar dan Allah, ka shayar dan Allah, ka tufatar dan Allah, ka taimaka dan Allah. Ya ma'aikin Allah, waye kamata in be? Ya ce ka be matarka, ka be ɗanka, ka be iyayenka, ka be yaran gidanka, ka be maƙotanka, sannan ka ga wanne ya kamata ka bashi. Bayan wannan baya ma'aikin Allah ya ce in dai kai wannan Allah ya karɓa, to ka tsallake bala'in wannan tsayuwas ta farko kenan. To kaga kenan in annabi ya kwaɗaitar sai mu zage damtse. Ka san abun neman sa baki sai an rintse ido ake yi. In aka rintse ido sai a bi sunnar Manzon Allah, amma ba rintse ido sai a kasa yi. Amma idan aka bi abin da annabi ya ce, to shi kenan magana ta ƙare. Ka tabbatar da bakin manzon Allah baya ƙarya. A in ya gaya ma haka, haka za ka je ka tarar da shi. Allah ka samu dace. Shi yasa annabi alaihi salam sai ya fara ba da maganin wannan fitowar a tsaya, Allah bai kowa magana ba. Duk abin da za ka yi, ka yi li wajhillahi, dan zatin Allah. In ka tashi yin abinka, kakka kallaci kowa, kallaci Allah, sai ya kalle ka a ranar da bala'i da musifa ta tsanani. Ita ce tashin alkiyama. A tashi tsirara, a tashi ba kaciya, ba takalmi, gashin kanka inda ka yanke kowa ina ne ya dama duk zunzun kamar mahaukaci, faratanka zako-zako, haka za ka tashi gaban Allah. To kaji yadda ake tashi, kowa a firgice zai tashi, wani inan a guje, wani yanan a guje, wani yanan, wani yanan, kowa ta kansa yake, ba wani wanda yake kula wani. Sai da Aisha ta ce, ya Rasulullahi, tsirara za a tashi? To ya makin Allah, mata da maza? Ya ce, Aisha, ba fa duniya ba ce, a duniya ne kake tunanin kallo, can ta kanka kake, baka san ma tsirara kake ciki ba, bare kalli ta kusa da dan uwanka. Firgitar wannan rana ta hana ka gano kana da kaya ko baka da shi. Kawai abin da kake so ka yi, ka samu kuɓuta a wannan ranar, saboda rana ce ba ta da kyau, gaskiya ba kyau. Allah ya ce ba ta da kyau. Duk inda ka ɗauke ta ta fice nan ita ranar alkiyama. Duk tanadin da kai mata ninka, akwai matsala cikinta. Kaga dai ka duba annabawan Allah, ka duba Annabi Muhammadu, shi ne ƙarshe, amma abin da yake cewa da Aisha, eh, ai tanadi fa. Hafsa, na'am, ai tanadi. Ina Juwairiya, ina Safiya, ku tanadi. Ina Zainab, umma, a tanadi wannan. Ya ma'aikin Allah, ga ka. Yace Aisha, ta ce na'am. Zaki zunubi Allah ya bani? Ta ce a'a. Za a ɗau ladana a baki? Ta ce a'a. Yace to ki ta kanki, ki tanada. Shi sa kowa ya tanadi kansa. Kakkai tunanin wancan ko wannan, a'a, fara yi wa kanka tanadi. Me tanadi? Riko da Qur'ani da sunnan Annabi Muhammadu. Shi na tanadin da za ka yi kawai. Duk wanda zai gaya ma a bayan wannan faɗa yake. Ka tanadi kayanka. Annabi ya ce as-safar ba'idun, tafiyar tana da nisa, wal hamlu saqilun, kayan da nauyi, wal hakimu rabbul alamina, mai hukuncin ubangijin halitta ne, ba zalunci a wannan ranar. To kaga me ya kamata mutum a nan duniya mai tanadi? A nan ake tanadin lahira. Ita duniya za ta isar da kai ne zuwa ranar alkiyama. To in kai imani da Allah, ka yarda da manzon Allah, abin da annabi ya gaya ma, me za ka riƙe shi, shine mafita kawai. In baka riƙe wannan ba, to baka samu fita ba. Allah ka samu dace. To Allah subhanahu wataala shi yasa ice na'am. Yawwa, la raiba fihi, wannan yini ne da ba kokonto a ciki. Haka Allah ya ce, in ma kana shakka daina.
Ka ji abin da Allah ya gaya maka. Inna Allah, haƙiƙa Ubangiji, la yukhliful mi'ad, baya saba alƙawari. Inda ya ce ɗin nan fa haka za a yi. In Allah ya faɗi kaza, ya ce kaza za mu yi a ranar, to haka za a yi. Za a tashi alƙiyama, za a yi sau guda uku: sawun annabawa da mursalai, sawun sabon annabawa, wato aka ce sawun sabansu wanda suka zauna da annabawan suka yi imani, sannan sawun masu imani. Nan ga annabawa da mursalai, ga sawun sabansu a nan, ga sauran masu imani. Sannan Allah sai ya ce aljanu jinnun nasibina, malaman aljanu masu ibada sai su kewaye mu, aljanu fitinannu firgitattu su kewaye su, sannan mala'iku na duniya sai su kewaye wannan taron, mala'ikun sama sai su kewaye su ma, sannan hamalatul arshi arrauhaniyuna, wasu mala'iku ne a fada Allah, su suke ɗauke da al'arshi har yanzu, sai su kewaye komai. Shi kuma Allah sai ya zagaye mu da ƙudurarsa, shi kenan. Akwai hanyar gudu? Babu. To haka fa Allah yake sa a yi, kuma a yi shiru, a yi tsit, ba mai cewa ƙala. Allah subhanahu wataala ƙudurarsa ta ɗaura kowa, sai a yi shiru, Allah ya rabu da kowa. To kaji tsarin alƙiyama. Abubuwan da kai a nan masu kyau ka tanade su, su za su rinka tallafa ma a wannan tsayuwar da ba sani ba sabo a cikinta. Allah ka sa mu dace. Sannan Allah subhanahu wataala sai ya janye mala'ikunsa, ya janye annabawa mursalai, sai ya ɓallo wuta ta sham, sai ya ce kowa ta kai shi inda za a tsaya, Baitul Maqdis. To a nan ne fa ake gudun bambalaki ta mata, wai dun duniya ta taɓo ƙiya, ka san dai ba zai yi ba ko? Ba yiwa. To wai za ka gudun ne iyakar gudu, wuta tana katantanwa da kai. In aka yi sabi, Allah ina saka 'yan aljanna aljanna, ya sa 'yan wuta a cikin wuta. Kaga magana ta ƙare. To abinda manzon Allah kullum yake ga al'ummarsa, kar ka yadda ka kai kanka wuta, a'a, ka kauce mata. Ta ya za ka kauce mata? Ruko da shashin abin da annabi ya gaya ma gwargwadon ikonka. Allah ba iya bin sa duka, amma ana so ka ɗan rage. In wani kuskure kake, ka ɗan rage. In ɗan saɓo ne, ka ɗan rage. In biyayya ce, ka ɗan ƙara. Dama haka ake buƙata. Eh, haka ake so ai ko? Allah ya samu dace. Na'am.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار.
Allah ya ce innal ladhina kafaru, wayanda kafirta irin su Ka'ab ibn Asharaf, irin su Abu Jahal da makamantansu, suna da 'ya'ya wayannan, suna da dukiya, akwai raƙumai, akwai shanu, akwai dabbobi da sauran tsuntsaye iri-iri. Sai su fito gaban annabi suna cewa mu fa mun wadatu, duk wani abu da zaka gaya mana kaga muna da kuɗi, muna da 'ya'ya, muna da mata, muna da kaza. To sai Allah ce innal ladhina kafaru, wayanda suka kafircewa annabi Muhammadu, suka kafirce alqur'ani, lan tuguniya anhum amwaluhum, lalle dukiyarsu, wala auladuhum, ko ƴaƴayensu ba za su iya wadatar musu da komai ba. Ran da Allah ya turo musu mutuwa aka ce yau za ka mutu ta diran maka, to da 'ya'yan da dukiyar ba sa amfani a gun Allah, ko ba taɓa gani sun yi ba. In dai mala'ika idiran ma wanda zai ɗauki ranka, to ba wani abu wanda kake da shi wanda Allah zai kallata illa imanin da kake da shi kawai. Amma duk abin da ka san ka mallaka a nan duniyar za ka bar shi, kana so ba ka so haka za ka bar shi, kuma sannan can lahira babu kyau. Shi sa Allah ce ba abin da za su wadatar maka min Allah shay'an, wani abu itun kuɗe ma azaba Allah a gun Allah babu shi. Wa ula'ika hum, Allah ce kaga wa'annan su gabaki ɗayansu waqudun nar, Makamashin wuta ne gaba ɗaya, su ne suke zama itace wanda za a ƙona su a cikin wuta. A san ko Allah ya ce kai ne makamashin wuta, ai ka san lamari ya lalace. Allah ka tsare mu. Sai Allah ya ba da irin misalin su. Na'am.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب.
Allah ya ce ka da'abi ali fir'auna, kamar al'adar mutanen fir'auna kenan. Idan annabi ya zo farko su ƙaryata shi, wani kuma su dake shi, wani ya sa shi a kurkuku, wani kuma su fito na fito da shi da jiba. To shine Allah ce su ma wa'annan larabawan al'ada su irin ta ɗaya da ta mutanen fir'auna da fir'auna. Wallazina min qablihim, da wanda suke ma tun gabaninsu su ma haka suke, kazzabu bi ayatina, sun ƙaryata ayoyinmu, fa kadhahumullahu bi dhunubihim, Allah ya ce muka kama su da laifinsu muka hallakar da su. Wallahu shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin azaba ne idan ya riƙe bayansa kangararru wanda suka butulce mu kenan. Allah ka tsare mu.
قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد.
Qul lil ladhina kafaru, kace da waɗanda suka kafirta su Aba Jahal, wato yaƙin Badar kenan, akan sa wannan aya ta sauka. Yaƙin Badar da aka tashi za a yi shi, suka yi taro, aka ce su 950, aka ce su 1000, su kuma masu imani su 300 da ƙwaya takwas. Akwai wanda ba su je ba, annabi ce a sa su a ciki, aka ce 313 su suka yi yaƙin. Allah ce to kul ya annabi Muhammadu, ka ce lillazi na kafaru, da waɗanda suka kafirta ɗin nan, satugulabuna, lalle lalle za a yi rinjaye a kansu, a karkashe su, a zuba su a cikin rijiyar Kulaiba, wa tusharuna, sannan mu tashe su ila jahannama. Suna tashi na alƙiyama jahannama za a kai su. Wa bi'sal mihad, lalle shimfiɗa ta munanan aka ce wutar jahannama ce. Allah ka tsare mu.
قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين، والله يؤيد بنصره من يشاء، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
Allah ya ce qad kana lakum ayatun, lalle akwai ayoyi a gare ku guda biyu, fi fi'ataini, a cikin ƙungiya ƙwaya biyu, altaƙata fi'atun, ƙungiya ce ta kafirai da ƙungiyar annabi Muhammadu, wato da ƙungiyar masu la ilaha illallahu da ƙungiyar Lata da Uza da Hubal. Aka zo za a kara shi ne yaƙin Badar. Wannan yaƙi da zai Allah sai ke ba da labarinsa. Wa'annan ƙungiyoyi guda biyu, wannan ƙungiyar tuqatilu fi sabilillahi, za ta yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah ta zamo hiyal uliya, ita ce mafi ɗaukaka. Wa ukura kafiratun, ɗaya ƙungiyar kuma kafira ce, su ne su Aba Jahal. Ya raunahum, suna ganin su kafiran mislaihim, sun ninka masu imanin gida biyu, ra'ayil aini, akan idansu sun ga su su 1000 ne, su kuma su su 313 ne. To kaga ai su a ganin su tunda sun ninka wa'annan kafiran, kowane mutum ɗaya kaga zai riƙe mutum uku a cikin su, wato kai duk mutum uku zai tari mutum ɗaya. Kaga sun ninninka tun da su 1000 ne, su kuma 313. To sai Allah yake ba da labarin yadda aka yi wayannan ƙungiyoyi guda biyu. Kafirai da suka fito, Abu Sufyan ya hau kan dutse, Yace da Abaja da kaga waɗannan kakka masu ba zami bai san yaƙin ba haka yake ba. Yaƙi ne za a yi da la ilaha illallah. Jibrilu alaihi salatu wassalam ya sauko gun yaƙin da mala'iku 5,000 ba su taɓa sauka a duniya ba. Allah ya ƙage su ice ku je ku taya Annabi Muhammad yaƙin Badar. Ashi mala'iku suka fara sauka don yaƙi. Ga annabi ga su, ga kuma kafiran suna ganin ga manya-manyan makafai. Ina jin mun taɓa tarihin Badar a nan wajen, amma kaɗan daga ciki. Dokin masu imani ƙwaya uku ne, raƙumansu guda 70. Kafirai suna da doki 100, doki raƙumi 600, abin hawansu 700. Amma sabai da manzo Allah gaba ɗaya abin hawansu 73 ne a yaƙin Badar. Ka san koyaya kana kan raƙumi 600 ga doki 100, abin hawa 700. Su kuma wa'annan saboda babu a lokacin masu raƙumi doki guda uku, raƙumi guda 70. Wa'ancan suna da manyan makamai na kariya, garkuwa, silke, wannan in ka caka mutum kibiya sai ta faɗi ƙasa. Me ya tsare ta? Wannan rigar ta silken da suke sawa, ga kwalkwali a kansu, komai dai sun haɗa shi. Sabbai ko ba haka ba ne, mutum uku ne masu silken kacal a cikinsu, kowa tsura ike rigarsa ce kawai. Sannan ga shi ranar Juma'a, ga azumi a bakin sabbai, ga rana irin ta Maka ta Madina. Kaga dai ranar Madina inda take ƙauƙauce ba kyau, zafinta a wancan lokacin ya ninka ne yanzu gida uku. Kaga dai irin zafin da ake a yanzu, nan cikin rahama ake, ai nan ba a rana, rana tana Maka ko Madina akwai ɗanɗana kuɗa ƙwarai da gaske. To amma ga azumi, ga shi an fito yaƙi da rana, sannan ga babu kuɗi, ba kayan aiki, aka ba aka yaƙin Badar. Shi yasa sai Allah ya turo mala'iku 5,000 dan su taya manzon Allah yaƙi. Annabi da ya duba igansa, ai shine yake karkatowa da ya kan dokinsa, i karkatowa ka isun kuyo na Marsadil Ganawi ne ma i karɓa. Jibril ya haka, sai annabi ya wata irin ƙura a haƙorinsa, sai ce Allah ne ya ce za a busa wannan ƙuras, kai kuma ka jefe su. Shine aiwa mara maita izra maita walakin la rama. Jibril annabi ya haka ikarkato ikarkato, Abubakar ito da sai ya ce tsaya tsaya ana Abubakar ba komai. Wato ya ga annabi sirrin da ike kai ya karkato kamar zai faɗi, ashe shi sirdin karkato da manzan Allah ya ɗebi ƙasar sannan in mai da shi inda yake. To kaji da yawa annabi, sai da annabi ya taho ya taho, sabai suna ganin kamar annabi ƙasa zai shi, sai da hannunsa ya shafi ƙasa ya ɗebo ƙasa haka, ya ce shahatul wujuhu, sannan ya watsa ta. Sai Allah sai Jibrilu busa ta kashi, kuma sai busa, sai ƙura ta ɗan har cike wajen gabaki ɗaya. To shine Allah ce lokacin da kai jifan ai ba kai kai ba, mu ne muka yi wannan jifan, amma wannan jifan manzan Allah ne. Allah kuma ya ce amma ba annabin ne ba, kuma shi ne ya jifan. Eh, to wannan yaƙin haka aka yi shi. To sai Allah yake ba mu labari, Allah ibada nasarori a cikin wannan yaki na Badar. Suna ganin akan ra'ayi la'aini kan idansu sun ninka sabon nan gida bu, saboda haka suna ganin nasara akan su take. Kuma nan nasara biyadillahi, tana hannun Allah, shi yake jefa ta ga inda iso. Shi yasa Jibril ce da manzon Allah, ma'aikin Allah, zaka biya duniya yau mamaki. Duk wani kafiri da ake takama da shi dan Maka da munafukai sun fito wannan yaƙin Badar, kuma duk kafiri bai koma gida lafiya ba sai da aka shi a yaƙin. Allah ka samu dace. To shine sai Allah yake ba mu labari wayannan kungiyoyi guda biyu da suka fito akan idansu sun ninka masu imani gida biyu. Wallahu yu'ayyidu bi nasrihi, Allah yana ƙarfafa taimakonsa mai ya sha'u ga wannan iga dama iso. Inna fi zalika, mutum 313 marasa kayan yaƙi su murƙushe mutum 1000 masu kayan yaƙi, la ibratan, Allah ya ce akwai lura, akwai lura, wato lil ulil absar, ga ma'abota gani da hankalinsu. A ce waɗanda ba su da kaya su zo su murƙushe masu kayan kuma su kakka masu, duk kama suka yi ba, wasu ka gudu. Abu Sufyan da ya ga bala'i ya bala'i, da kansa iba filin Badar ya gudu, saboda ya ga yaƙi ta sama ta ƙasa. Sai ya ce ma an zo, Abu Labin sai ya ce in an zo a kamo annabi kar ku kashe shi, sai mun kashi Ka'aba mun ɗaure shi. Sai ga yaƙin ya canja.
Sai ga annabi yana go ɗaya ma umarni kawai ke bayarwa, nan mala'iku, nan mala'iku, nan mala'iku sun masa inuwa, yana sa yake cewa ai waje kaza kaza za a yi, ai waje kaza. A'a, Abu Sufyan ce ka ga shi ba kowa kusa da shi, amma bai sani ba mala'iku ne manya manya dama da hagu ɗin manzon Allah, ba isa a zo kusa da shi ba a wannan lokacin. To wannan ta sa a ƙarshe Annabi alaihi salatu aka yi nasara a wannan yaƙin, ya kakkama su, ya karkashe wasu, aka samu ganimomi, aka samu dawakan, aka samu raƙuman, aka samu makaman da tukwane, kayan abinci, zabiyoyi ma da suke kiɗa kama su annabi sa aka yi. Ba annabi bai ce a kashe su ba, wasu aka yi musu afuwa, wasu kuma dama kamar inda ne bayani a baya aka fanshe su, wasu ka fanshi kansu, masu ɗan karatu aka tara musu yara na masu imani suka karantar da su. To Allah ya ba da taimako, ibada nasara. Shi sa Allah yana so in ya faɗa abu mai imani ya ƙara imani a kai, wanda bai imani kuma Allah ya fargo shi karɓi imanin. Allah ka sa mu dace. Na'am.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا، والله عنده حسن المآب.
To Allah ya ce wayannan abun da ya lissafa ice rayuwa ne na adan duniya kawai. Zuyyina linnas hubbu shahawati, an ƙawata mutane da son sha'awoyi iri-iri, minan nisa'i, sha'awoyin mata iri-iri, kaga wancan kana so, kaga wannan kana so, kowa da irin yadda aka jarrabe shi. Allah ya ce to wannan abu da ya lissafa shi ake kira da rayuwar duniya. Sai Allah ya ce to ba ku ji labari, duk wannan abun da kuke tunaninsa a duniya na waje na yafi wannan kyau, domin wannan zai ƙare, na waje na ko baya ƙarewa. To kaga wannan baya ƙarewa ai shi ake zaɓa ko? Shi yasa Allah ya ce an ƙawata mutane da sha'awoyin son mata, wal banina da son ƴaƴa, wal qanadiri da dukiya almuqan daratu mai tarin yawa. In kana da miliyan 1 so kake ta zama 2, in kana da 100 so kake ta zama miliyan 200, in kana da biliyan 1 so kake ta zama biliyan 2. Kullum da in kana da kuɗi so kake gobe ya ƙaru, tunaninka ya zan ƙara shi, kuma ta ko ina kake buƙata ka same shi. Me kun kai ƙoƙari ka cusu ka samo halal, sai ka rinka tunanin ko ta haram ko ta halal, duk wannan izo ma za ka iya karɓarsa. To kaga idan ta kai musulmi yana wannan, to ya koma buɗewa kansa hisabi, waccan haram fa da nake ta karɓa ba zan ba da ita lalle nan gaba, don ba halal ɗina ba ne. Kuma Allah ta'ala ya ce tsarkakke ne, baya karɓar aiki sai mai tsarki. Saboda kaga yana da kyau mu wa kanmu da kanmu hisabi. Annabi sa ya ce kada kowa ya zauna haka, sahabbai baya barin su zauna, da sun zo sun zazzauna haka sai ya ce kai ba ka da aure ne? Ina da. Me take ci? Ya ma'aikin Allah ba komai. Ci da komai, tashi ka tafi nema, ka je ka ci da matarka, ka ɗan yi ma abin da in kana da yaro za ka ban masa. Annabi na ba da wannan umarnin, ya ce kar ka zauna a haka sai zuciyarka ta mutu da an kawo abin da ba naka ba kai tunanin a baka shi. In an kawo abu na du'afa'un nas, raunanan mutane, sai zuciyarka ta karkata, yau an baka, gobe an baka, kullun tunanin ka zo ka zauna a baka. Sai annabi ce a tafi nema. Wani taron ma manzala sai shiga gida da sabon masu dan ƙarfi sun mutu, ce ku tafi sana'a, ku je ku iya ma aikin Allah, ni sana'a ce. Ce ka je ka siyo tumatiri, ka siyo tattasai da sauran kayan idami, kayan miya, ka zo ka siyar, ka tsere wa kanka mutunci, ka tsere wa iyalanka. Kai fa baka da shi, wallahi ma'aikin Allah kaza. Sai ce ɗauki gatari ka tafi ice, kai je ka yi ciyawa, Kai je ka nemi shayar da dabbobin mutane, kai je ka share gida, kai kowa annabi ya raba su, ice kuma kakkure na wannan aiki. In Allah ka hanya arzikin kuma sai a yi ta daban take zuwa ita wannan. Shi sa sabon manzo Allah ba rago, kowa aiki yake tafiya. Har ma ake ba su kisa ake cewa haka Annabi Isa yake dan Maryam. Annabi Isa alaihi salatu wasalam da ya shekara 1 a rayuwarsa, mahaifiyarsa Maryam goya shi take, in yi zo kamar nan taron sai ta sauke shi. Ga jinjiri ƙarami dan shekara 1 sai ya zo tsakiya, sai ya kan wannan dan tudun sai ya tsaya, sai muku sallama, sai ya kama wa'azi. Wa'azin kuma da zai hankalinku ya tashi, yana girgiza sanda, ina maganganu, ina kaza, ina ku ga yaro jinjiri ne gashi da gemu biya biya, sannan ga gashi a bayansa, yana magana irin ta wannan babba ma bai sai wannan magana ba. Idan aka gama aka tara 'yan abubuwa a gabansa haka kamar irin waɗannan kuɗin, Annabi Isa sai ce kowa ya ɗauki kuɗinsa, dan Allah ne bana buƙatar wannan kuɗin. Sannan in babu za ta ɗauka, ya ce a ta ce ai ba abinci, ce zo ki ci, goya ni mu tafi. Ta ɗauke shi ba mai wa'azin, ta goya shi a baya, suna tafiya sai ya ce baba inan shi zai ba ta, sai sun fita daji, sai ce to tsaya ki ga abin da za a yi. Sai je ya sassaƙo taɓarya, ya sassaƙo turmi, sai ce to abin da za a yi baba goya ni ki ga. An ta goya shi sai ya karkato ya ɗauki taɓaryan nan, ya ɗauki turmin nan kuma shi ya goya su. Ita ta goya shi, ya goya wa'annan kayan, kuma nauyin turmin da taɓaryar baya kanta, ina kansa, ita dai ta san ta ɗauke shi kawai. Sai an zo cikin gari, kamar za a shigo gari, sai ya ajiye ana, sai ce a nemo mai sai. Idan aka siya sai ce to baba a sai abinci. In aka sai abinci, in ta ci abin da ya saura sai ce a bayar. Ta ce in an jima, sai ce za ki kai an jima ko zan kai? In an jima ma nemo. Shi wannan tsarin Annabi Isa kenan, shi sa ake ce mai gudun duniya Annabi Isa. Ta kai Annabi Isa wata rana irin wannan masu ɗinke ƙwarya gyartai ko, Annabi Isa shi ya fara wannan a duniya gaba ɗaya, ya samu silin irin wannan abin da suke samu. Wa za a ɗinke wa ƙwarya ya biya, wa za? Sai a ce zo a ba shi ƙwarya, ko ƙwarya kwano ce ya ɗinke ta da wannan abin kuma ta ɗunkushi. Annabi Isa alaihi salatu wasalam Allah ya hore masa wannan abin da ta bayar da shi zai ci abinci. Sa manzo Allah ya ce abin da ya fi tsarki, abin da ka dage ka neme shi da hannunka da halaɗinka ya fi komai tsarki. To yasa sabbai ba rabo, duk aikin da ka san za ka yi Allah ya rufa ma asiri, yi wannan aikin. Wulaƙantaccen aikin da kake ganin ƙarami ne, ta ɗauro ta hanyarsa za ka bi Allah ya ma arzikin kuma. Abin da ba ma ganewa kenan, Allah ka samu dace. To shine Allah subhanahu wataala ya ce mutane suna son tara dukiya mai yawa, minar zahabi, daga dinariyoyi, wal fiddati, da azurfa, wal khayli, da dawakai, al musawwamatu, mai masu kiba, wato manya manyan dawakai, in wannan ya doki wani ya siya fi wannan. To yanzu an zo zamani sai a ce mota, in ka sai wannan wani ya hararo ta ka sai ya sai wacce tafi wannan, kai ma sai kai tunanin ba in sai da ita ni ma in canja in wacce tafi wannan. Ta ɗauro a ‘yan uwanka akwai wani riga ma bai da ita a ‘yan uwanka ko a iyayenka, me kwan kai wannan abun yi tanadin lahira can da Allah yake faɗa. Sai masta ɗa'an tara suka rarraba musu wani abu, ko mutuwa kai sai hankalinsu ya tashi, mutum mai kirki mai mutunci izo imana kaza imana kaza, in ka kai kuka sai ya maka. Haka ake so rayuwarka ta zo ƙarshe, amma ba a rinka maganganu a bayanka ba, ya mutu ya ba su, ya hana duk yan uwan suna nan a talauci, ai ta zagin ka kuma shikenan magana ta lalace, ka saki hanyar da manzon Allah ya dora ka akanta. Nabi ya ce in kana da hali dole sai ka taimaka naka, sami yan uwanka duk an san ba za ka yi musu arziki ba ka annabi ce isha, amma in ka taimaka musu za ka faranta musu kuma za ka gyara zumuncin da yake tsakaninku da su. Ka gan an ba hanyar annabi sai a zauna lafiya. Allah ka samu dace. To Allah subhanahu wata'ala ya ce da dawakai ƙosassu masu ƙiba, wal an'ami, sannan da dabbobi manya-manya masu mai, wal harath, da kayan noma irin su alkama, irin su shinkafa, su dawa, masara, gero da sauran makamantan wannan, duk suna cikin harsi, suna cikin kayan noma ga baki ɗaya wa'annan da Allah ya lissafa. Allah ya ce to zalika, kun ga matan nan da 'ya'yan nan da dukiya mai yawa ta dinariya, kama a ce dollars dollars, Yawwa, shine a matsayin dinariyoyin, irin su azurfa mu ce dubu dubu ɗin nan da muke da ita a nan, dawakan nan manya da Allah ke faɗa, manya-manyan motoci na hawa, dabobin nan kuma dama muna da su, da kayan noman nan, Allah duk itar ka ta ce wannan zalika mata'ul hayatud duniya wannan.